Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki janibi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jinin samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka janibi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki janibi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jinin samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. Sai dai in namiji ba ka yi shi ba, sai dai in mace ba ki ba. Amma dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace da yayi wannan sirrin, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki, za ka ga yadda Allah zai maka farin jinin samun ciniki. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, ki wannan sirrin, za ki ga yadda Allah zai miki farin jinin samun ciniki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji mutum zai tanadi farar takarda, zai tanadi tawada, sannan kuma ko mace ko namiji sai mutum ya tafi jeji. Idan ya je jejin nan sai ya ciro itacen lalle.
Idan mutum ya ciro itacen lallen nan, to sai ya zo sai ya feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Idan ya zama alƙalamin nan, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki yi a jikin farar takarda. Za ku ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To ko mace ko namiji, sai mutum ya sa annasu a ciki, annasu, annasu. To bayan mutum ya saka annasun nan, sai mutum to mutum zai saka annasu ne a ciki, annasu. To bayan mutum ya sa annasun nan, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai mutum ya ajiye wannan layar, zai bari. To ko mace ko namiji, sai mutum ya bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya alwala nan, sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Idan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura, sai mutum ya ɗaga hannayensa sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa, sai ya ƙudurce niyya: Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fa jama'anahum jam'a 3000 tsawon kwana 7 da niyyar Allah kamar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a yi sadaka in sha Allah.